Yanzu yanzu wani sabon asiri ya tono a cikin ƙasa Najeriya na yunƙurin yi wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, da 'yan sanda suka gano makircin da maƙarƙashiyar daga ɓangaren wani bature wanda yake haifaffen ƙasan Turai, wanda kuma ya dawo ƙasar Najeriya da zama domin haɗawa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. A cikin labaran za kuma mu ji yanayin yadda 'yan ta'addan suke ci gaba da cin karensu ba babbaka tare da dawowar ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle zuwa jihar Sokoto, da kuma tonuwar asirin wani shi kansa a sanata a cikin ita kanta jihar ta Adamawa, wanda asirinsa ya tonu ya yi zina da matar aure, wanda kuma ya ɗau maƙudan kuɗaɗe ya bata. Daga bisani aka dinga wallafa bidiyoyin nasu suna yawo, wanda a yanzu ta fito domin ta bayyana wa duniya irin nadamar da ta yi a dangane da zinar da ta yi da shi kansa wannan sanata na cikin jihar Adamawan. Hakika dai abubuwa suna ta faruwa a cikin ƙasa Najeriya, sai dai kuma lallai babu shakka waɗansu mutanen suna alakanta hakan da addu'ar mumunai da suke yi babu dare babu rana. To wannan dai gagarumin abubuwa guda uku za mu gaya muku su, haka zalika za mu muku bayani akan abin da yake faruwa a yau a ƙasa Najeriya dangane da wannan rikici da yake taɓullowa da kuma asirin shugabanni da yake tonuwa. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa jakadiyar Arewa TV, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika an yi yunkurin yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a cikin ƙasa Najeriya, wanda yanzu ɗin nan asiri ya bankaɗa, wanda jami'an 'yan sanda na Najeriya suka bayyana cewa akwai sa hannun wani wanda yake bature farar fata, wanda shine yake da hannu wajen ganin cewa an kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda har ta kai ta kawo ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bayar tare da sa hannu tun kafin lokacin zanga-zanga zuwa lokacin zanga-zanga da kuma bayan zanga-zangar, yana ta ƙoƙarin yadda za a yi a ga bayan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda wannan lamari ya yi matuƙar ba mutane mamaki. Sai dai fa a yanzu an kama waɗansu mutane guda tara waɗanda ake zargin cewa suna da sa hannu a dangane da kai harin da aka yi na ƙoƙarin yi wa shi kansa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda wannan lamari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki. Sai dai al'umma fa sun yi nuna fushinsu akan cewa ba su yarda da cewa waɗannan mutum taran da aka kama sun yi wa shugaban ƙasa yunƙurin juyin mulki ba. Kawai dai waɗansu mutane ne a ƙasa Najeriya waɗanda za a ga ba sa son gwamnatin Bola Ahmed Tinubu sai a ƙulla musu shari ta ɓangaren cewa sun yi wa shugaban ƙasa ƙoƙarin juyin mulki. Yanzu dai talakawan Najeriya kwata-kwata sun daina yarda da maganganun shugabanni na ƙasa Najeriya, wanda ko menene shugaba ya ce za su iya ƙalubalanta sa a ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda akan wannan lamari ma sun ƙalubalanci wannan gwamnati da ta kama kimanin mutum tara da yunƙurin yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki haɗe da sa hannun wani ɗan ƙasar waje, ya kazalika bature. Lalle babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar ba mutane mamaki, sabida Bola Ahmed Tinubu a yanzu haka shi kansa ya firgita kuma ya kaɗa ƙwarai da gaske da wannan yunƙuri da aka yi na yi mai juyin mulkin a ƙasa Najeriya. Wanda waɗansu talakawan idan mun koma mun dube su za mu ji suna yin addu'a da cewa ina ma dai an yi mai juyin mulkin. Allah Ubangiji ya kawo lokacin da za a yi mai juyin mulki. Kamar lokacin da ake zanga-zanga Bola Ahmed Tinubu ya fito ya magana, a wannan lokacin an ta yin kira ga sojojin Najeriya akan cewa su yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki su bore, wanda shugaban sojojin Najeriya ya fito ya bayyana cewa hakika shi baya goyon bayan wannan juyin mulki da ake ƙoƙarin a ce yayi, yana tare da gwamnatin farar hula ta ƙasar Najeriya kuma babu gudu babu ja da baya zai ci gaba da bata tsaro da bata kariya. Wannan ya karyawa talakawan ƙasa Najeriya gwiwa har suka fara ɗaga tutocin wata ƙasar, wanda aka kama waɗansu waɗanda suka ɗaga tutocin wata ƙasar a cikin ƙasa Najeriya, ana dai waɗanda suka ɗaga tutar Rasha a cikin ƙasar ta Najeriya da neman taimako na tsanani da kuma ƙuncin rayuwa, wanda a yau ɗin nan muke samun labari su ma a kansu akan cewa an gurfanar da su a Gaban alkali. Haka zalika an tura su gidan gyaran hali akan abin da suka aikata na ɗaga wasu tusocin wasu ƙasar a cikin ƙasa Najeriya. Sai dai fa lallai babu shakka akwai babban a ƙalubale a dangane da tura sun da aka yi, domin ku talaka suna ci gaba da ƙalubalanta, har da manyan malamai waɗanda suke ganin cewa ba laifi ba ne don sun ɗaga tutar lokacin neman 'yanci. Duba da yanayin yanda ya kasance waɗansu daga cikin shugabannin suna kwashe dukiyoyin al'umma suna barin ƙasar da su, su je su ƙara wata ƙasar tattalin arziki, haka zalika su ƙara wata ƙasar ƙarfi kuma su karya Najeriya. Su ma waɗannan yana da kyau a ga an kama su an kuma raba su da ƙasa Najeriya. Amma me ba a yi haka ba, sai aka ce za a kama waɗanda suka yi zanga-zanga domin neman ɗauki haɗe da neman a kawo masu tallafi. Lalle babu shakka wannan lamari bai daidai ba, kuma ba daidai ba ne a ci gaba da tafiya a wannan doro a cikin ƙasar ta Najeriya. To a daidai dai wannan lokaci lalle babu shakka a wani asirin ya sake tonuwa ta wani ɓangaren, wanda a yanzu haka wani a babban mai mukami a cikin gwamnati, ma'ana dai sanata a jihar Adamawa, aka hango faifan bidiyonsa yana yawo yayin da ya zina da matar aure, wanda a karan farko ta bayyana mana cewar hakika shi kansa ya nemi ya lalatar da ita bayan waɗansu ƙudure-ƙudure da take so ya cika mata na neman taimako da ɗauki a matsayinta na mai yin aiki a ƙarƙashinsa, wanda suka fara zina ta farko suka ji daɗin hakan, wanda har suka fara maganar yaya za a yi ta kashe aurenta domin ta dawo wanda shi, ma'ana dai ya riƙa kula da ita, wanda har ya ɗauki maƙudan kuɗi kimanin zunzurutun kuɗi miliyan 2.5, wato dai 2.5 miliyan. Lalle babu shakka ya ɗauka ya bata. Lalle babu shakka bayan haka kuma sun ƙara yin yarjejeniya zai sake cika mata miliyan 1 domin gyaggyara gidan idan an kama. Wanda daga bisani da suka yi zina ta biyu, ita da kanta ta ce ta ɗau bidiyon zina ta biyu, amma na farko ba ita ta ɗauka ba, wanda ta tura masa shi ma sai ta gan shi yana yawo, duka bidiyoyin ta gansu suna yawo, wanda yan uwa da abokan arziki duka suka tsane ta, mijinta ya tsane ta da ganin wannan bidiyoyi da suke yawo, wanda hakan ita kuma yasa take jin kunya, wanda har ta zo ta bayyana wa duniya cewar ga fa abin da yake faruwa, kuma ta kira shi ta ce menene dalilin da yasa ya bayyana waɗannan bidiyoyi, ya zage ta, ya nunnuna mata cewar ba za ta iya ja da shi ba kuma ba za ta iya faɗa da shi ba. Sai dai baiwar Allah bata bayyana mana dalilin abin da yasa suka fara rigima tsakaninta da ministan ba, bayan ganin cewa ya yi zina da ita ba sau ɗaya ba, ba kuma sau biyu ba. Lallai babu shakka jan kunne ne wannan ga dukkanin wani mai madafar iko da zai ce zai yi zina da wata wacce ta kasance wanda take ƙarƙashinsa. Masu sauraron mu, lalle babu shakka wannan shi kansa ya isa darasi a daidai wannan lokaci. Sai kuma inda shi kansa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya je ya kai a ziyararsa jihar Sokoto tare da komawa can da zama wajen ganin cewa an magance matsalar tsaron da take a cikin jihar ta Sokoto, bayan abubuwan da suka faffaru a waɗannan 'yan kwanaki na ƙwace motocin sojoji guda biyu waɗanda aka yi, kuma 'yan ta'addan ne suka ƙwace motocin sojojin guda biyu, wanda kuma aka kashe mai girma sarkin Sabon Birni, ma'ana dai sarkin Gobir, Allah ya Ubangiji kuma ya ji kansa, wanda abubuwa da dama dai sun faru a jihar Sokoton. Kasancewar hakan, shi kansa mai girma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya umarci sojoji, kuma shi ma ya tashi kafa da kafa ya koma ita kanta jihar ta Sokoto domin karkabar da matsalar tsaron da take a cikin jihar ta Sokoto haɗe da sauran jihohi waɗanda suka makwabci jihar Sokoto irin Katsina da Zamfara, wanda ta'addancin ya masu yawa. To masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.